Ya kuna zozzaune a ƙasa, ina ɗakin ku? Ba ku samu ɗaki ba?
Wasu maniyyata aikin hajji kenan daga jihar Adamawa, inda suka koka kan matsalar rashin samun masauki a ƙasar Saudiyya cikin wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta. Maniyyatan a cikin bidiyon sun bayyana cewa sun fito ne daga ƙananan hukumomin Yola ta Arewa, Song da kuma Madagali, inda suka nuna damuwa kan halin da suka tsinci kansu bayan isa ƙasar domin gudanar da aikin hajji. Lamarin ya janyo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, musamman bayan rahotanni da ke nuni da cewa kowane maniyyaci daga yankin Borno da Adamawa na biyan kusan Naira miliyan 8 domin gudanar da hajji. Sai dai a wani bidiyo da Hukumar Kula da Alhazai ta Najeriya, wato NAHCON, ta wallafa a shafinta na X, hukumar ta musanta zarge-zargen rashin kula da maniyyata, ta kuma ce bayan samun rahoton, ta tura tawagar bincike domin gano gaskiyar lamarin, kuma binciken ya nuna cewa maniyyatan sun isa Makka ne a daren 13 ga watan Mayu, yayin da wasu daga cikinsu suka wuce harami domin yin umra a lokacin da ake gudanar da rabon ɗakuna. NAHCON ta ƙara da cewa rashin fahimta ne aka samu yayin rabon ɗakunan, inda wasu daga cikin maniyyatan aka riga aka ba su masauki, amma ba su san inda ɗakunansu suke ba. Hukumar ta tabbatar da cewa yanzu an kammala samar da masauki ga dukkan maniyyata, tare da yin kira da jama'a da su guji rahotanni da ba su inganta ba. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.